Bismillahirrahmanirrahim. Ya zuba wa umminsa ido kawai yana kallonta, shi kansa ya amince tun ba yanzu ba umminsa na matuƙar son shi da ƙaunarsa fiye da komai. Shi ma kuma haka yake matuƙar son ta tamkar rayuwarsa. Duk duniya ita kaɗai gare shi. A hankali ya kai hannun shi ya ɗauki ƙaramin frame ɗin yana ci gaba da kallon umminsa. Ya yi matuƙar kewarta sosai. Kusan kwana 2 kenan rabon shi da ya sanya ta a cikin idanun shi, wanda kuma hakan ta faru ne a sanadiyyar Zinat. Baccin haka ya san zuwa yanzu da tuni ta neme shi da kanta. Rintsa idanun shi yayi sosai yana jin yadda ƙaunar mahaifiyarsa ke ratsa zuciyarsa da gangar jikinsa. Tsawon lokaci idanun shi na rintse sannan ya buɗe su fes yana kallon umminsa tare da sake jin haushi da takaicin Zinat a ran shi. Take ya ji zuciyarsa ta soma amince masa da ya ɗauki shawarar da Munir ya bashi ko don ya samu nutsuwa da kuma ƙuntatawa zuciyar Zinat ɗin. Sannan a hankali ya maida hoton umminsa ma'ajinsa ya ci gaba da abin da ke gabansa. Gaba ɗaya falon Big Daddy cike yake da manya daga cikin 'yan uwa na family ɗin Muhammad Bello Kaliyal. Big Daddy ya kalli gefen da Zinat take zaune rakuɓe ta sunkuyar da kanta ƙasa tana zub da hawaye. Ya ce, yanzu Zinat kin kyauta kenan da abin da kika yi? Me za ki ce wa mahaliccinki idan kika koma gare shi? Ashe daman ƙaramin tunani gare ki ban sani ba? Zinat dai kanta na ƙasa tana ci gaba da zub da hawayen nadama. Ta kasa cewa komai. Big Daddy ya girgiza kanshi kawai sannan ya maida kallonsa ga Dini. Kai kuma kuturu sarkin zuciya, ai ba a yanke hukunci cikin fushi. Kwata-kwata ba mu ji daɗin hukuncin da son ranka da kai ba. Domin kuwa har zuwa yanzu ƙarƙashin ikonmu kake. Ya kamata a ce ka kawo maganar gabanmu kafin ka zartar da komai. Don haka mu ma za mu nuna maka har yanzu kai ɗin a ƙarƙashinmu kake, kuma kai ɗin abun ikonmu ne. Big Daddy ya sake juyowa inda Zinat take. Ke, saki nawa ya rubuta miki? Cikin kukar muryarta na rawa ta ce, ni ma ban sani ba. Ina takardar sakin take? A hankali ta tura hannunta ta farar takardar daga gefen zaninta ta miƙa masa. Big Daddy ya karɓa ya buɗe yana dubawa ya ga ashe ma saki ɗaya ne. Take ji wata nutsuwa da kwanciyar hankali sun shige shi. Hamdala ya yi wa Allah sannan ya sake duban Dini. Yanzu me ya kamata ka yi tun da saki ɗaya ne? Babu tsoro ko shakka Dini ya ce, babu wani abu da zan yi da ya wuce kawai Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Wallahi wallahi baka isa ba, sai ka mayar da ita. Sautin muryar Inna ta karaɗe ɗakin. Jikata ba za ta zama bazawara ba bayan ka gama more mata jiki ba, ehe. Ka ji min yaro da muguwar mugunta da baƙar zuciya kamar irin ta Fir'auna? To wallahi baka isa ba. Ke kuma Fadila, kina zaune kin yi shiru kina jin abin da wannan gantalallen ɗan naki yake faɗa. Ita dai Ummi shiru kawai ta yi tana kallon saitin da Dini ke zaune, bata san abin da za ta ce ba. Kuma ko tana da abin cewa ma ba za ta iya da jarabar Inna ba. Inna ta ci gaba, ko baka maida jikata ba za ta samu wanda ya fi ka kuɗi da kyau da komai. Amma wallahi tun da ka gama more mata jiki sai ka maida ta gidanka. Banda ma ƙaddarar aure mai jikata za ta yi da kai, tsami gaye da kai da tsayi uwa bishiya. Abin dariya abin takaici. A wulaƙance Dini ya dinga kallon Inna yana jin wani irin zafi a ƙirjinsa tamkar zuciyarsa za ta buga. A zafafe ya ce, to ba za a maida ta ba sai ki yi duk abin da za ki yi. Ni kake cewa haka ba za ka maida ta ba? Zubairu kana jin shi ko? To wallahi ba da ni kake ba, da wannan ta zaune kake. Ta shiga nuna Ummi da hannu. Mara kunyan yaro kawai, mai ɗan karen taurin kai a wada mutanen farko. Dini ya buɗe baki, Big Daddy ya katse shi ta hanyar buga masa tsawa. Mahaifiyar tamu kake ƙoƙarin yin sa'insa da ita? Ka sake na sake jin bakinka. Ka ji dai na gaya maka. Don Allah Inna ki yi haƙuri ya isa haka. Inna ta ce, bai isa ba Zubairu, na ce bai isa ba. Kai ya kalli tsabar idanunka ya gaya maka haka ko ya gaya wa uwarsa haka? Sai ni da ya raina. Don haka ko ya mayar da ita ko kuma wallahi kotu ce za ta raba mu da shi. Tare da fashewa da wani mugun kuka. Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da kai Dini. Ba za mu taɓa yafe maka ba. FK ya tashi ya miƙe don takaicin Inna ya bar falon. Da ƙyar Big Daddy ya samu ya rarrashi Inna, ranshi a ɓace ya ce, yanzu yanzu ka mai da matarka, in ji cewar Big Daddy. Dini ya yi shiru yana kallonsa yana huci. Inna ta ce, baka ji maganar da ake gaya maka ba? Kimɓaɓɓe kawai sai faman huci kake kamar za ka haɗiye mutane. Dini ya tsare ta da rikitattun idanun shi kawai, zafi zuciyarsa da ƙirjinsa suke masa. Haushi da takaicin Inna suka taru suka mamaye masa zuciya. Inna ta ce, daina kallo na da waɗannan mugayen idanun naka masu kama da na mage, munafiki kawai. Zinat ce sai ta koma gidanka ko ka ƙi ko ka so. Zinat dai kanta na ƙasa sai rizgar kuka take tana addu'a a ranta kar Allah ya sa Dini ya ce ya maida ta.
Duk da tsananin son da take masa, ba za ta iya juran zama da shi a cikin wannan situation ɗin ba, yayin da hawaye ke ci gaba da zuba a kuncinta. Wai wasa ake da kai ne? Ka tsaida mutane kana ɓata mana lokaci? Ko waye sa'anka a nan? In ji wani ƙanin mahaifin Dini. Shi kuwa Big Daddy tun da ya yi maganar ƙarshe bai sake cewa komai ba, sai idanu da ya zuba wa Dini yana kallonsa, ko ƙifta ido bai yi ba. A hankali Dini yake kallon duk ilahirin wayanda suke zaune a falon, kaf ɗinsu iyayensa ne, idan aka ɗauke FK wanda shi ma saƙo ya shigo kawowa ya iske ana maganar. A hankali ya ci gaba da kallon su, idanunsa suka faɗa cikin na umminsa wacce gaba ɗaya ta zama kalar tausayi. Wasu abubuwa yake hangowa daga cikin idanun umminsa masu kama da rarrashi da ban haƙuri, wanda suke nuni da a buƙace take da sanya aikata abin da aka ce masa ya yi. A hankali ya maida idanun shi ƙasa tare da sauke ajiyar zuciya, muryarsa can ƙasa ya ce, na maida ita. Inna ta ja tsaki tare da miƙewa tsaye, munafiki kawai, dama can kana son ta. Iskanci ne kawai irin na mai shayi ya tsaida uwarsa ya sai shayi. Tsami gaye kawai. Dini ya ɗago rikitattun idanun shi suka haɗa ido da Ummi ta gargaɗi da idanunta alamun kar ya sake ya ce komai. A hankali Dini ya ɗauke rikitattun idanun shi daga cikin idanun umminsa ya maida su kan Inna da ke tsaye tana fama da ɓaɓatu da sambatu iri-iri. Kuma duk cikin taron mutanen da ke zaune a falon babu wanda ya yi yunƙurin dakatar da ita daga maganganun da take. Zuciyar Dini cunkushe da haushi haɗe da takaicin Inna, baƙin cikin ganin ta ke sake ninkuwa a ƙasar ransa, wani irin zafi da suya zuciyarsa ke yi. So yake ya murje idanun shi tare da cire kunyar jama'ar da ke zaune a gurin, sannan ya zage ƙunjinsa ya zabga wa Inna rashin mutunci fiye da irin wanda ta iya. Amma ina, tuni idanun umminsa da ke yawo a kansa ya sa ya kasa aiwatar da komai, sakamakon gargaɗinsa da take yi ta hanyar ƙwayar idanunta. Don haka da ya rasa yadda zai ya fanshe tarin wulaƙancin Inna gare shi, sai kawai ya shiga aika mata wani irin mugun kallo mai haɗe da harara, wanda ya sa ita kanta Inna da ke tsaye har lokacin sake jin haushin Dini da takaicin irin kallon ƙasƙanci da wulaƙancin da yake aiko mata da shi. Kuma hakan ya yi sanadiyar ƙara hassalata, don haka a tsawace ta ce, ni daina kallo na, ka wani tsare ni da 'ya'yayen mugayen idanun nan naka masu kama da na mage. Kana aiko min da kallon wulaƙanci, to ba da ni kake ba, da wannan uwar taka da take zaune kake, ehe. Ta ƙarasa faɗar haka tana mai ƙara jan mugun tsaki a fili tare da soma ƙoƙarin kamo hannun Zinat. Tafke tashi mu tafi can sashi na, ko kya samu ki ɗan mai da jikinki, ki murmure daga wannan baƙar ramar da kika yi. Inna ta soma ƙoƙarin miƙar da Zinat tsaye, yayin da Zinat ɗin ta ƙi miƙewa, sai ma sake tura jikinta da ta yi guri guda alamun babu inda za ta je. Au, ba za ki miƙe mu tafi can gurina ba, kin fi son ki zauna inda za a dinga miki izaya da tsotse miki jinin jiki? Dan zama da wannan mugun azzalumin kaɗai ya isa ya sa jinin jikinki ya kafe ba tare da kowa ya sani ba. Ni tashi mu tafi. Juyin duniyan nan Inna ta yi da Zinat kanta tashi su tafi can fat ɗinta, amma ƙememe Zinat ta ƙi tashi. Ganin haka ya sa Inna ta sake tunzura ta ci gaba da tsayuwarta tare da surfa musu masifa iri-iri, kuma har lokacin babu wanda ya ce wa Inna komai. Big Daddy ne ya ɗan ɗago idanun shi yana duban sashin da Inna ke tsaye tana surfa masifa, ya zuba mata idanu kawai domin shi kansa Big Daddy ya rasa me zai ce wa Innan. Kusan minti 10 ya ɗauka yana kallonta ba tare da ya yi yunƙurin dakatar da ita ko ce mata wani abu ba. Kafin daga baya ya gyara zamansa tare da numfasawa cikin tsantsar ladabi da taushin murya ya soma magana, don Allah Inna ki yi haƙuri ki yi tafiyarki. Ki yi tafiyarki abinki tunda yarinyar nan ta nuna ba za ta bi ki ba. Sai da Inna ta taɓe bakinta tukun sannan ta ce, ai ko ka ce min na yi tafiya taman tunda Fadila da ɗanta sun fi ni daraja da kima a idanunku. Duk irin wulaƙanta min jika da wannan banzan yaron nata ya yi ba ku gani ba, sai na laifina za ku gani. Big Daddy san bai damu ko jin mamakin abin da Inna ta ce ba, don ya san kaɗan daga cikin aikinta, domin za ta iya faɗan fiye da abin da ya fi haka ma. Don haka Big Daddy bai damu da abin da ta ce ba, ya ƙara kwantar da murya cike da girmamawa ya sake cewa, don girman Allah Inna ki yi haƙuri. Ki yi tafiyarki tare da yi wa yaran nan fatan alkhairi a rayuwar aurensu tunda komai ya zo da sauƙi, saki ɗaya ne ya mata kuma ya maida ta. Duk ma da abin da Dini ya mata ai ba laifi ba ne, ita ta jawo kanta. Inna ta katse Big Daddy ta hanyar ɗaga masa hannunta. Dakata ya isa ka, karka cika mun kunne. Na ji zan tafi amma wallahi wallahi ka ji na rantse. To ka gaya wa wannan gantalallen ɗan naka ya kiyaye ni. Kar ya kuma yin gigin kai hannun shi da sunan sake taɓa mun lafiyar jikata. Domin ita ba jakar gidan ubansa ba ce. Big Daddy ya ce shikenan ki yi haƙuri, ki yi tafiyarki zan gaya masa. Inna ta ce to dai.
Da ya fi, don wallahi idan ya kuma yunƙurin kai hannun shi jikinta ba yarda zan yi ba. Da ƙyar da Allah da rarrashi Big Daddy da sauran mutanen da ke zaune a falon aka samu Inna ta fice daga falon tana zage-zage. A hankali Big Daddy ya sake numfasawa tare da duban inda Dini ke zaune ya haɗa fuska tamkar hadari suna fuskantar juna. Tsawon lokaci Big Daddy ya ɗauka yana dubansa kafin daga baya ya masa faɗa sosai akan irin hukuncin da ya ɗauka akan Zinat ɗin. Sannan daga ƙarshe ya bige da yi musu nasiha mai shiga jiki shi da Zinat akan su taru su zauna lafiya. Ya ce, Dini, ka yi haƙuri akan laifin da Zinat ta aikata a gare ka. Haƙiƙa mun san bata kyauta ba, amma ka ɗauka daman can haka Allah ya rubuto. Cikin da za ta zubar maka ba masu rayuwa ba ne a doron ƙasa. Don haka ka yi haƙuri ku zauna lafiya. Hakan kaɗai shine muradinmu da kuma kwanciyar hankalinmu da na ummanku gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya sauran 'yan uwa kowa ya tofa albarkacin bakinsa, sannan jiki a sanyaye Dini ya ce ya ji, tare da yi musu godiya duk da in ran nan nashi ya yi dubu ya ji a jagule yake. Da ƙyar ya samu ya ƙoƙarta ya miƙe tsaye don ƙoƙarin barin falon, har ya kai daidai bakin ƙofar fita cak ya tsaya jikinsa har wani shakin yake yi jin sautin muryar umminsa mafi soyuwa a zuciyarsa. Ka je gida ka jira ni, gani nan zuwa yanzu. Abubuwa da yawa suka zo masa tare da tsaya masa a rai. Jin yadda Ummi ta yi maganar kaɗai ya isa ya san yadda ranta ya yi ƙololuwar ɓaci dangane da abubuwan da ke faruwa a tsakaninsa da Zinat. Kasa cewa komai ya yi, sai kai kawai ya iya ɗaga mata alamun yaji, sannan ya ƙarasa barin falon. Bayan kamar minti 20 zaune Ummi da Zinat suka tadda shi kan kujerar one seater, hannun shi riƙe da waya yana daddannawa. A yadda yake operating phone ɗinsa za ka ɗauka kwata-kwata baya tattare da wata matsala ne, ballantana wani abu makamancin damuwa. Amma a haƙiƙanin gaskiya kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa yana tattare da ƙunci mai tarin yawa. A fusace Ummi take kallonsa ganin yadda ya hakince ta tamkar bai san da halittu a gurin ba. Yayin da gaba ɗaya ranta a dagule yake da abubuwan da ya dinga yi wa Inna a gaban dangi, wanda inda wani ne ya sanar da ita zai yi abin da ya yi za ta iya rantsuwa da Allah akan sharri aka masa, amma sai gashi a gabanta komai ya faru. A hankali Dini ya ɗago rikitattun idanun shi da suka gama canza kala. Tsabar tashin hankali da yake ciki ya zuba wa Ummi yana kallonta. Ganin haka ta sa Ummi sake haɗa ranta tamau don ba ta son ya kawo mata rainin wayansa da ya saba, sannan ta ci gaba da dubansa tare da cewa, ya yi maka kyau Dini, duk ma abin da ka yi min. Na gode matuƙa tun daga kan dukar min yarinya da ka yi tamkar ka samu baiwa, tare da haɗa min ita da takardar saki har kawo abubuwan da suka faru a yau. Don wulaƙanci ma yau kusan tsawon kwanaki 3 kenan rabonka da tako ƙafafunka cikin gidan nan, tsabar ka gama raina ni. Shiru ya yi still yana sauraron ta, ya kasa ko da furta mata daidai da kalma ɗaya. Ummi ta dubi inda Zinat ke tsaye wacce gaba ɗaya a tsorace take dangane da yanayin rayuwar da ta jefa yayan nata ciki. Ummi ta ci gaba, ai kin ga irin abin da nake gudar miki a cikin aurensa, wahala da zaman kunci tare da nadama, amma kika nace akan kin ji kin gani, babu wani abin da zai faru sai alkhairi. Yanzu wa gari ya waya, dubi yadda kika koma don girman Allah tamkar wacce aka haƙo daga cikin kabari. Da gani ba sai ma an tambaya ba, na san zaman haƙuri da ƙunci kike yi a gidansa don na san mai hali baya canza halinsa. Dini da ke zaune ya yi shiru tare da ci gaba da duban Ummi kawai ba tare da ya ce mata komai ba, don ma rasa abin da zai ce mata ya yi. Kuma yana son ta fahimce shi, ta san duk abin da take tunani a kansa ba haka ba ne, amma sam ya kasa magana. Ummi ta sake juyowa inda Dini ke zaune suna fuskantar juna da shi. Tambayar da zan maka yanzu nake son ka amsa min, eh ko a'a. Daman can ba kai ne da kanka ka nemi auren Zinat ɗin a gurina ba? A hankali Dini ya ɗaga wa umminsa kansa alamun eh shi ne ya furta yana son ta aura masa Zinat ɗin. Ummi ta ci gaba da, to yanzu don ta zubar da ciki ne sa har ka iya mata irin wannan dukan mutuwar? Kuma har da ikirarin zaka kashe min ita da ka san ciwon ta ba? Ko kana tunanin idan ka mata illa zan bar ka ne kai ma? Kai ga ka sarkin 'yan zuciya, madadin ka kawo maganar gabana na san yadda zan yi solving ɗin matsalar ba tare da kowa ya sani ba, shine ka tozarta ta tare da zartar da hukuncin ta hanyar azabtar min da yarinya tamkar ka samu baiwa. Sai lokacin Dini ya ji wani irin kuzari ya zo masa, don haka cikin sanyin murya tamkar mai shirin zub da ƙwalla Dini ya soma magana. Ƙwarai First Love, na yi kuskure guda ɗaya na rashin sanar miki kafin zartar da komai, amma na roƙe ki ki yi haƙuri. Amma ta ya zuciyata za ta yi sanadiyyar barinta cikin ƙunci da cuta alhalin na san amanarta kika danƙa min cikin tafin hannuna?
Ya faɗi haka tare da duban tafin hannun nashi da ƙwayar idanun shi. In dai akwai wanda na cuta to ke ce da ban sanar miki da abin da ta mun ba kafin na zartar da hukunci a kanta, amma ki gaya min me ya kamata na yi bayan na kama ta dumu-dumu da laifin zubar min da ciki har sau biyu tare da shan maganin hana ɗaukar ciki so ba iyaka. Cikin zafin rai ya kamo leɓensa na ƙasa ya soma cizawa da ƙarfi sakamakon hawaye da ya ji yana ƙoƙarin son zubo masa. Wani irin nauyi zuciyarsa ta yi yana jin yadda ƙirjinsa ke masa zafi da ciwo tamkar an ɗaura masa dutse mai shegen nauyi a saman ƙirjinsa. Da ƙyar ya samu ya ci gaba da magana. Mutane na gudun tsautsayi, amma ni na zauna da nawa tsautsayin ba tare da na sani ba. Bana da wani muradin da na yi gida biyu, amma na yi tunanin in dai tsautsayi ne ya hau kaina, to ita ma dole tsautsayi ya hau kanta. Ni muradi na gida ɗaya ne kawai nake da buƙata, amma tunda ita ma ta cinna wa zuciyata gobarar da ta yi sanadiyyar tarwatsa min rayuwata, ta raba ni da abin da na fi so a rayuwata, to tabbas ni ma sai na nemo mai kashe min wannan wutar ta hanyar musguna mata. Kada ka taɓa karya zuciyar mace, kada ka taɓa ruguza iyali domin cika muradinki. First Love, Nasiruddin ɗinki babu abin da baya wa Zinat na jin daɗin rayuwar aure tare da sanya ta cikin farin ciki mara misaltuwa. Burina na kyautata mata yadda zan samar da murmushi da farin ciki a fuskarta, amma First Love, ki duba ki ga irin abin da ta saka min da shi. Ga ta nan tsaye, ki tambaye ta, ban kasance mai adalci a gare ta ba a ɗan zaman da muka yi da ita? A hankali ya miƙe tsaye, hawaye da ke maƙale a idanun shi suka yi nasarar zubowa ba tare da ya shirya wa hakan ba. Shin na zalunce ta ko da daidai da rana ɗaya ne? Ki tambaye ta, First Love, amma duk da haka idan kina ganin ban yi daidai ba akan dukan da na yi mata, to za ki iya rama mata, ki hukunta ni ta duk yadda kike so. Ke ce kika yi sanadiyar kawo ni duniyar nan. Komai yadda ni lahira kike son yi a halin yanzu ba zan ce miki komai ba. Wallahi Dini ɗinki ba zai taɓa cewa komai ba. Hawaye ci gaba da fin fuskarta. Kuma ba zan miki wata jayayya ba bisa hukunta ni da zaki. Jikin Ummi ya masifar yin sanyi dangane da jin dukkanin abin da ɗan nata ya zayyana. Jikinta a sanyaye ta ƙaraso kusa da tilan ɗan nata tana kuka ita ma tare da ɗora hannuwanta duka ta riƙo fuskarsa tare da kallonsa. Wani irin matsanancin tausayi tattare da ƙaunar ɗan nata ne ta ji ya sake dunkuwa a cikin zuciyarta. Yayin da kuka mai ƙarfi ya kubce mata from nowhere, kawai ta rungume shi a jikinta tana ci gaba da kuka. Shi ma kukan yake. Yaro na, ka yi haƙuri, kukan ya isa ka, ka bar kuka, ka yi wa umminka uzuri bisa ga zarginka da ta yi. Amma duk da haka umminka na neman alfarma a gare ka, na roƙe ka don Allah kada ka juya wa Zinat baya. Ita ɗin ɗiyata ce halak malak, duk duniyar nan ba ta da wata uwa da ta fi ni. Ka ci gaba da haƙuri da ita, insha Allahu za ta canza, zan sa ta ta canja. Zan canja ta, ka ji yaro na? Allah yi maka albarka. Yadda kake faranta min, kai ma ina maka addu'ar Allah ya baka ‘ya'ya waɗanda za su maka fiye da haka. Zinat da ke tsaye ta ji hawayen tausayinsu na bin kuncinta, ta san haƙiƙa ta tafka babban kuskure a rayuwarta, tare da aikatawa kanta mugunta mafi muni da raɗaɗi wanda bata san tsawon lokacin da za ta daina jin zafi da ciwon abin da aikatawa kanta da waɗannan bayan Allah ba. Haƙiƙa Ummi uwa ce guda a gurinta har da rabi. Ko dan Ummi ya ci a ce ta yi haƙuri da juriya ta bar cikin jikinta. Gaba ɗaya tausayinsu ne ya taru ya mamaye mata zuciyar, yayin da hawayen idanunta suka ci gaba da zuba sharar. Kuka ne mai ƙarfi ya ci ƙarfinta, ta sa hannunta duka ta toshe bakinta da shi tare da rugawa da gudu ta haye saman upstairs ɗin Ummin tana gunjin kuka. Ki yi haƙuri First Love da abin da zan ce, in ji cewar Dini, don Allah First Love ki mun uzuri na ƙara aure, domin zama daga ni sai Zinat ɗin zai haifar da mummunar damuwa wanda zai sa mu dinga samun matsala da ita a yadda nake jin zuciyata. Dini, babu wata matsala ko damuwa da za a sake samu a tsakaninku muddin ina raye. Ni kaina zan koma can gidan naku na ci gaba da zama tare da ku har sai sanda na ga zaman naku ya daidaita. Maganar ƙara aure kuma ba zan hana ka ba, domin hana ka daidai yake da na shiga hakkinka tunda ka yi niyya. Sai dai ka sani ba zan taɓa barin ka ka auri matar da na san cewa ta fi Zinat ɗina da komai ba a rayuwa. Sai dai idan ka amince za ka auri ƙasa da Zinat ɗin, tukun zan amince ka ƙara aure. Kuma a bisa sharaɗin duk 'ya'yan da matar za ta haifar maka za su zauna a matsayin na Zinat ne, muddin matsawar ba ta samu nata ba. Don haka sai kuma ta yi ƙasa-ƙasa da muryarta yadda babu mai jin su ta yi magana wanda ya sa Dini yin sororo kawai yana duban umminsa tare da yin nazarin maganar ta tsaf. Exactly dai irin abin da abokinsa Munir ya faɗa masa ne. Sai gashi ita ma umminsa na so ta masa irin wannan maganar wanda shi sam a ran shi yake jin rashin yiwuwar yin hakan.
A hankali ya samu guri ya koma ya zauna jakob a kan kujera, yana fidda numfashi sama-sama domin maganar ta yi masifar girgiza sa tare da ɗaga masa hankali har ma tana barazanar tarwatsa masa zuciya. Da ƙyar ya samu ya daidaita numfashinsa ya dawo normal. Ita ma Ummi guri ta samu nan kusa da shi ta zauna tare da kamo tafin hannun shi cikin nata tana mai nazarin yanayin da ya shiga. Ka nutsu ka kwantar min da hankalinka Dini, kar ka sa wa zuciyarka damuwa ka sa ni a tashin hankali. Wannan ba wani abu ba ne so big, kuma yadda na ɗauka kusan ana yin irin haka sosai a wannan duniyar tamu. Sake ɗago rikitattun idanunsa yayi yana kallon umminsa da su. Take ya ji wani abu kamar yatsi gare sa, riƙe ƙirjinsa yayi gam tare da jin wani abu ya tsaya masa a wuya. Ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi ballantana ya ce mata wani abu. A hankali Ummi ta numfasa sannan ta ci gaba da maganarta. Irin wannan auren ne kawai zan iya yarje maka ka yi. Dan ba zan taɓa yarda maka ka auro matar da na san tafi Zinat da komai ba, baya ga ƙasƙantacciya mara galihu. Da ƙyar Dini ya samu ya haɗiye abin da ya ji ya tsaya masa a maƙoshinsa sannan a hankali ya iya buɗe bakinsa tare da kiran sunan umminsa. Haba First Love, ta yaya a matsayina da girmana zan bige da auren ƙasƙantacciya mara galihu? Ummi ta sake katse shi ta hanyar ɗaga masa hannunta. Sanin halinka da na yi ne ya sa haka, da kuma sanin burin kalar macen da kake muradi tun farko ya sa na ce haka. Ko ka manta ka taɓa gaya